Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen limamin cocin Prime Elijah Babatunde Ayodele ya bayyana wahayi da aka kara masa kan wasu manyan mutane a Najeriya, musamman game da sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararuwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Yayin da ake ci gaba da rigimar masarautar Kano, fitaccen limamin cocin nan Prime Elijah Ayodele ya ja kunnen sarkin na 16 Muhammad Sanusi na biyu. Primate Ayodele, shugaban cocin Evangelical Spiritual Church, ya buƙaci Muhammad Sanusi na biyu ya yi takatsantsa kuma ya bi a hankali. Limamin cocin ya yi wannan gargaɗi ne a wata sabuwar hira da aka yi da shi wacce jaridan Tribune ta wallafa. Babban limamin ya buƙaci Muhammad Sanusi na biyu da ya yi takatsantsa musamman game da abin da yake sha. Ayodele ya ce Sarki Muhammad Sanusi na biyu dole ne ya yi a hankali musamman game da abin da yake sha. Idan ba ku manta ba, a ranar 23 ga watan Mayun 2024, Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya ba da umarnin tuɓe sarki Kano na 15 Aminu Ado Bayero tare da dawo da Sanusi Lamido Sanusi a matsayin sarkin Kano. Gwamnan ya ɗauki wannan matakin ne bayan rattaba hannu kan dokar da ta rusa masarautu biyar da tsohon gwamnan jihar kuma shugaban APC na yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kirkiro. Wannan lamarin ya haifar da rikici tsakanin ɓangarorin biyu, Aminu Ado Bayero da Muhammad Sanusi na biyu, kowannensu ya bayyana kanshi a matsayin sarki. Sabuwar dokar da Gwamna Abba ya sa hannu bayan amincewar Majalisar Dokokin Kano ta soke dokar masarautu ta 2019 wadda ta siga masarautar Kano zuwa gida biyar. A ranar da mai girma gwamna ya soke dokar, ya sanar da dawo da Muhammad Sanusi na biyu kan karagar masarauta. A halin yanzu sarkin da aka tuɓe Aminu Ado Bayero yana kalubalantar sige shi a kotu kuma yana zauren fadar Nasarawa cikin birnin Kano bayan Sanusi ya karɓi babban fadar masarautar. Sai dai tun da farko wannan rikicin zuwa yanzu shugaba Bola Ahmed Tinubu bai soma baki kan batun masarautan duk da kiraye-kiraye da ake yi masa na ya shiga tsakani ba. Da yake sokaci kan halin da Sanusi na biyu ke ciki, Primate Ayodele ya gargaɗi basaraken da ya yi takatsantsa musamman a abubuwa da ake kawo masa na sha. Haka zalika, a wani rahoto, sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya kasance cikin manyan baki da suka halarci babban taron ɗarikar Tijjaniya a ƙasar Burkina Faso. Rahotanni sun tabbatar da cewa an yi naɗin sabon khalifar Tijjaniya a ƙasar Burkina Faso a ranar Lahadi 4 ga watan Mayun 2025. Alhaji ta tattaro bayanan yadda taron ya gudana cikin saƙon da masarautar Kano ta wallafa a shafinta na X. Taron da aka gudana a babban birnin ƙasar ya janyo manyan mutane daga sassa daban-daban, ciki har da ministocin ƙasar da jami'an tsaro da shugabannin addini. Matsayin ɗaya daga cikin fitattun shugabannin addini da masarauta a Najeriya da Afirka, Sanusi na biyu ya samu gayyata zuwa taron naɗin sabon khalifar Tijjaniya a Burkina Faso. Taron naɗin khalifan ya gudana cikin lumana da tarbar mutunci inda manyan jami'an gwamnati suka halarta. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.